ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, da yardarsa ne, ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo wannan safiya ta Juma'a, 5 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, a nan Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria, kuma jihar Kaduna a Najeriya, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. To ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhimna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul Anfal. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango shan aya ta 18. Yau da ƙarfin Allah za mu matashiya da farkon aya ta 19, da fatan Allah ya mana gudunmuwa. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد، ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، وأن الله مع المؤمنين.
To har yanzu Ubangiji Subhanahu wataala yana mana bayani akan abin da ke da alaƙa da yaƙin Badar. Domin mun Suratul Anfal ne, suran yaƙi. Shi yasa ga ta ɗauki lokaci mai tsawo na ta bayani, domin shi addinin Musulunci komai Allah ya tsara abin shi. Kai mummuni kawai naka bi ne, hatta yaƙi. Insha Allah yana ba mu labarin yaƙin farko wanda Musulunci ba zai taɓa mantawa da shi ba. Shi yasa Musulunci yake alfahari da yaƙin Badar, saboda sun ci nasara.
Sun kashe 70, sun kama 70. To shi musulunci dama abin da yake so kenan, ya yi kaye. Ko yaya aka yi kaye a kan shi, ko aka yi 50-50, bai cika alfahari da wannan ba. Kun ga musulunci baya alfahari da yaƙin Uhud, saboda shi an yi abin nan nini withdraw 50-50, sun kashe an kashe su. To yanzu ya yi hannun riga. To kamar ana nuna miki ne kullum ki ringa aunawa, kar ki ga kina bara kina karuwa, kin raba kafa. Inda za a zo a gwada ki, a gwada musuluncinki da kafircinki 50-50, kin faɗi. Sunnanki da bid'anki 50-50, kin faɗi. Ke ba abin alfahari ba ne, ba abin kallo ba ne. Amma ana zuwa a gwada ki da wanda ba musulma ba, kin mata fintinkau a gaskiya, a riƙon amana. Ana gwada ki da wanda take ba Ahlus sunna ba, kin mata fintinkau a gaskiya da riƙon amana da tamassuki da ibada. To yanzu a wannan lokacin ne ke abu alfahari, abin kallo. Shi yasa ga Allah yana ta bayani. Allah subhanahu wataala ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa nasara nashi ne, ba su suka yi kisa ba, Allah ya yi, ba kai kai jifa ba, Allah ya yi. Sai Allah ya goya da ba mu labarin su kuma kafirai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu yana roƙon Allah ya ba su nasara, har daɗin shi yana faɗi ana mayar masa, wai ana cin danko har da su kaza. Shi ma Abu Jahl sai ya je daga hannu yana cewa Allahumma ansurna ala zalimin minna, Allahumma ansurna ala qadi'ir rahmi minna. Ya Allah, ka taimake mu akan azzalimin cikin mu, ka taimake mu akan mai yanke zumuncin cikin mu. Abin da yake nufi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su dama kafirai idan aka ga babban masifa to Allah ake kira, idan aka ga ƙaramin musiba to sai a kira Lata da Uzza. To yanzu yaƙi babban musiba ne, sai ya zo yana roƙon wa? Yana roƙon Allah. Isa wani yanayi sai ku ringa ganin mushirikan jiya da mushirikan yau wani lokaci ya gumma na jiya. Kun ga shi yanzu a nan gashi yana roƙon Allah, ko ba haka ba ne ba? Su kuma mushrikan yau ba kaga suna sallah, amma in ya ga wani ya ga musiba zai kira wani, eh je roki na kabari. Haka ne ko ba haka ne? Ko ya kira Shehu ko ya kira Inyas. Su kuma waɗannan shaidar su ma Allah yi, fa idza rukibu fil fulki da Allah.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce fa idza rukibu fil fulki, idan suka hau jirgin ruwa tayi tambal tambal, suka ga hadari, suka ga za a kifa, Allah ya ce da'awullaha mukhlisina lahu din. Allah suke kira suna masu tsarkake Allah, suna tabbatar da bauta ba wanda ya cancanta a bautata masu ya Allah. Kuma wallahi har yanzu haka take. Muka hau moto da kiristoci suka ga haɗari, wallahi za ku ji Allah suke kira.
Saboda wannan bala'in ba wanda zai iya tarewa a aqidansu sai wa? Sai Allah. Allah ya ce fa idza najahu falamma najahu Ila albar, yayin da aka tseratar da su daga tudu kuma, idahum Yushrikun, sai su koma mushrikai.
Falamma ila albar. yushrikun.
In ana ciwo to Lata. Ila mun gane, an shiga cikin damuwa da bakin ciki, Lata. Ila mun gane wannan da kyau. Shi yasa shi ma Abu Jahl a nan sai ya fara roƙon Allah. To sai dai kuma fa bukatan ba za ta biya ba, domin wa ma du'a'ul kafirina
وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Allah ya ce ba wani abu ke cikin addu'an kafiri. In dai kai kafiri ne, kai mushriki ne, Allah ma ba zai kalle ka ba. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Allah ya ce ba wani abu ke cikin addu'an kafirai ba sai bata. Shi yasa da yayi addu'a ina Allahumma ansurna ala zalimin minna, Allahumma ansurna ala qati rahim minna, sai Allah ya ce in tastabtihu faqad ja'akumul fatah. Allah ya ce idan kun nemi wani buɗi, ma'ana kun nemi wani hukunci, kun nemi wani gudunmuwa, in kun nema, faqad ja'akumul fatah, faqad ja'akumul me?
Fatah.
Fata. Allah ya ce ai buɗin ya zo muku. Wallahi in kun nema ma ai ya zo muku. Wa in tantahu, idan kun hannu kuka bar kafirci, fa huwa khairul lakum, in haka shefi alkhairi gare ku. In kun koma kun nemi buɗi, ai buɗin ya zo, tun daga nasara na Allah ya ba Annabi Muhammad. In ce Allah ya ba da nasara. Ashe wannan yana nuna miki sanda mutum ya zama azzalimi, ya cuce ki, ta cuce ki, sai ta zo tana cewa Allah ya bi mata haƙƙinta. To an san da Allah ke bata shine ai ma ya bi mata haƙƙinta, domin ke ce azzalima, ko ba zai ƙyale ki ba. Shi yasa Allah ya ce ai in kun nemi wani hukunci, kun nemi wani kariya, kun nemi wani buɗi, to ai buɗin ya zo, tun daga yana Allah ya ba manzo Allah nasara akan ku. Amma wa in tantahu, idan kun hannu daga kafirci, daga yaƙin manzan Allah, daga yin ma musulunci zagon ƙasa, fa huwa khairul lakum, yin haka shefi alkhairi gare ku, shefi alkhairi gare ku. Domin kafirci sharri ne tsantsa, musulunci alheri ne tsantsa, musulmi alheri ne, kafiri kuma sharri ne, domin ba ɗaya suke ba. Afa naj'alul muslimina
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Na'am.
ما لكم كيف تحكمون.
Allah ta'ala ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin, zai yi daidai da wannan musulmi ne wannan mujrimi? Ai jahilci ne da rashin sanin ya kamata. Ka yadda musulmi dan uwanka ka kamo anni, ki yadda musulma yar uwanki ki kamo anniya, ki watsar da tsarin addinin ki, ki ɗauko tsarin anna, watsar da al'adunku ku ɗibo na anna, kuna ganin shi zai fishe ku. Ki watsar da shigan musulunci, ki yadda hijabi, ki yadda niqabi, ki fito timbika wai kina ganin kin burge tsarin da ba naki ba. Hatta su waɗanda ba musulmai ba sai lalatattun cikin su ke wannan shiga. Saboda in dai hankali, in dai mutum zai amfani da hankali, bai yiwa wannan tsiraici ne, wannan kuma suturtaccen abu ne. A ce wannan tsiraitaccen ya fi burgewa fiye da wannan suturtaccen, wallahi ba ɗaya ba ne ba. In kin ga haka ba ki amfani da hankali ba. Shi yasa Allah ya ce malakum kaifa tahkumun, dan me kuke hukunci iri ɗaya?
Wani wurin Allah ya ce am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati.
نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم.
Kuma wancan ne, am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar. Ibrahim kenan. Karanta mana.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Allah ya ce am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati, zai yi daidai mu sanya wa'inda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai kal mufsidina fil ardi, kaman masu barna a cikin ƙasa. Ce wannan masu imani ne Allah suke bi, waɗannan kuma mufsidai ne, sabo suke yi. Allah ya ce mu sanya zama ɗaya. Am naj'alul muttaqina kal fujjar, zai yi daidai wayannan masu takawa ne, wannan fajirai ne, a ce ɗaya? Wallahi ba ɗaya ba ne, kar hankalin ke tashi. In dai kina tsaye a tafarkin Allah, wallahi kake nadama. In duk duniya sun saba miki, wallahi su ne sharri tsantsa. In duk duniya ke kadai ne, wallahi ke alheri zai biyo. Kai dai ki yarda da Allah. Isa Allah ya ce musu wa in tantahu, in kun hannu ga barin kafirci, fa huwa khairul lakum, yin haka shi yafi alkhairi gare ku. Wa in ta'udu na'ud, idan kuka sake dawowa, kuka dawo da kafirci, wallahi mu kuma sai mun dawo da azabtar da ku. In kuka sake dawowa da yaƙin manzan Allah, wallahi sai mun bashi nasara. Wa in ta'udu na'ud, in kuka dawo, Allah ya ce mu ma Allah za mu dawo. Ku yi kafirci, ku fito da duk wani ƙarfin ku, mu kuma wallahi za mu fito da nasarar mu. Wa in ta'udu na'ud falan tuguniya ankum fi'atikum shay'a, sannan kuma yawan ku wallahi ba zai wadatar da ku da komai ba. Ai ko yanzu gashi an gwabza ku 900 zuwa 1000, da kuka tashi ku fitowa, kuka fito da duk wani shiri, duk kayan fada. Su kuma suka fito gaba ɗaya su 300 da yaya, 313, kunnin kansu. Su doki ma ƙwara ɗaya ne. Sannan su sun fito ne da shirin ma karɓan kuɗi, ba yaƙi ma suka zo yi ba. Amma tare da haka suka murƙushe ku. To ai kun gani, wa in ta'udu na'ud, ku dawo mu dawo, ku shirya mu shirya. Wa in ta'udu na'ud falan tuguniya ankum fi'atikum shay'a, yawan ku ba zai wadatar da ku da komai ba, domin shi Allah subhanahu wataala ya ije masu yawan su zo, yan kaɗan da imani su murƙushe su. Kan min fi'atin qalilatan galabat fi'atan kathiratan.
قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Na'am.
والله مع الصابرين.
Allah ta'ala ya ce kan min fi'atin qalilatan ko galabat fi'atan kathiratan. Nawa ne kaɗan? Kan min fi'atin qalilatin, nawa ne kaɗan wanda za su zo su yi mubaraza da masu yawa? Galabat fi'atan kathiratan bi idhnillah, sannan kuma waɗannan kaɗan ɗin su yi rinjaya masu yawa da izinin Allah. Nawa ne? Ai ba iyaka. Saboda wallahu ma'a sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Shi yawa ba wani abu ba ne ba. Yasa ka ku rinka auna gaskiya da ƙarya da yawa. An yi yawan sai mene? Ai akwai yawan tsintsiya. Ina jin wani yana cewa to kullum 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 kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata, dukkan bid'a bata. Yanzu duka ana ganin duk mu batattu ne. Yanzu kalli masallacin kaza mu ne, masallacin kaza mu ne, masallacin kaza mu ne.
Wadi yana ƙirga mana yawan su ne. Na ce Allahu akbar. Bahaushe ya yi gaskiya, ya ce da haihuwan yuyuyu. Dai ba ni na faɗa, Bahaushe faɗa. Kuma haka ba ne ba?
Haka ne ba.
Wannan yuyuyu masu banjo a titi ba su cika masallaci suna sallah ba, suna gefen kwalta da bajojala. Da irin wannan yawan mai amfanin su? Ba mu gansu a masallaci ba, ba su shekarar suna tanaje ya za a yi ranar Idi su fito su bi Allah ba. Duk dare gansu a gefen kwalta, kai ka ce kana Zangon Kataf ne, ko ba haka ba ne ba? To kuma yana auna mana wannan duk yawa ne. Ta ce wallahi irin wannan yawa bai da bambanci da haihuwan karya. Sai ta haifi 'ya'ya 15, amma da ƙyar ɗaya ko biyu za su rayu. Tinkiya kuma ta haifi biyu, uku, in ta ƙure huɗu. Ba anguwan da ba tinkiya, ba gidan ɗaya anguwan da za ka fito ba ga tinkiya ba, kuma kullum sai an yanka su. Ka je Kwata, ka je Abatuwa, duk su ake yanka. Ranar sallah da su ake layya. Ga su ɗaya, biyu, uku take haihuwa, amma su suke da albarka. Amma wallahi akwai anguwan da ba kare. To haka lamarin yake a yi. Kar ku yadda ku auna gaskiya da yawa. Ku auna gaskiya da mudun gaskiya, ku auna ƙarya da mudun ƙarya. Insha Allah yana gaya maka kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Yasa Allah ya ce in kuka dawo za mu dawo. Falan tuguniya ankum fi'atukum shay'a wa anna Allah, na'am, walau kathirat, ko da kun yi yawa. Falan tuguniya ankum fi'atukum shay'a walau kathurat, ko da kun yi yawa, ko kun yi yawa din. Wa anna Allah ma'al mu'minin, domin Allah yana tare da masu imani. Shi kuma ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Allah ta'ala ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, lalle Allah yana tunkuɗe ma wa'inda suka yi imani. Inda kina da imani to Allah yana tare da ki. Kuma tun jiya da shekaran jiya baya gajiya. Kuna ganin shaidan da zai fitina Annabi Adam, sai Allah ya ce la'anahu Allah.
لعنه الله.
Sai Allah ya ce ya tsine mishi albarka. Mutanen Annabi Nuhu na zuwa da nasu shegantaka, sai Allah ya tura ruwa. Ce ƙasa ruwa, sama ruwa.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي.
Shikenan nan da nan sai gashi Allah ya tura ruwa, sai ya tsirtar da Annabi Nuhu da mutanensa. Adawa, Samuda, wannan iska, wannan tsawa. Mutanen Annabi Lut, mala'ika ɗaya, mala'ika Jibril Allah ya tura ya daga garin ya kifar da ita. To wannan sunnan na Allah har yanzu tana nan. Walan tajida li sunnatillahi tabdila.
فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ya ce falan tajida li sunnatillahi tabdila, har abada sunnan Allah ba ta canzawa.
Wallahi bayar Allah, kullun ki riƙe imani, ki imani da Allah na gaskiya. In duk duniya sun haɗu rusa ki, wallahi ba su iya. Duk wani kulumboto da za a yi, Allah sai ya maki. Za a shiryo ta, Allah kuma sai ya warware ta. Sunnan Allah ba ta tashi. Ko an taso kina ganin zaki tafi, zaki tafi ina, inda imani Allah zai ce daren dam, baki motsawa ko ina. Yasa ka ji a nan ya ce wa anna Allaha ma'al mu'minin, lalle Allah yana tare da masu imani. Sai kuma ya ce
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
To tunda Allah yana tare da masu imani, sai Allah ya kira masu imani da abin da zai sa ki rinka samun taimakon Allah koyaushe. Ba wani abu ba ne, shine bin Allah da manzon Allah. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kuka yi imani. Wannan ita ce kira ta biyu a cikin suratul Anfal. Kira ta farko mun wuto ta, idza laqitumul ladina kafaru zafan fala tuwalluhum al-adbar. Na mana ce mana kiraye kiraye, Allah ya kira masu imani so shida. To wannan ita ce ta biyu. Wancan a munasaban yaki, wannan kuma a asbab na abin da zai sa Allah ya ba da nasara, abin da zai sa Allah ya ta taimakon ki. To ba wani abu ba ne, shine bin Allah, bin manzon Allah. Asbab na cin nasara kenan. Ina son ki ci nasara a gidan aurenki, ki bi Allah, ki bi annabi. Nasara a tarbiyyan 'ya'ya, ki bi Allah, ki bi annabi. Nasara a rayuwa, kwanciyar hankali, ki bi Allah, ki bi annabi. Gamawa lafiya, ki bi Allah, ki bi annabi. Mutuwa mai kyau, ki bi Allah, ki bi annabi. Shiga kabari ba matsala ba wahala, bi Allah, bi annabi. Ki fito littafi a hannun dama, ki bi Allah, ki bi annabi. Ki zo wurin hisabi ba wahala, ki bi Allah, ki bi annabi. A gwada aikin ki, ki nasara, bi Allah, ki bi annabi. Ki shallake siradi, ki bi Allah, ki bi annabi. Ki ganki ana cewa ku shiga aljanna, bi Allah, bi annabi. Shine asbab na nasara. Yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da ku imani, adi'u Allah wa adi'u rasul, ku bi Allah, ku bi manzo Allah.
ورسوله.
Adi'u Allah wa rasul, ku bi Allah.
ورسوله.
Adi'u Allah wa rasulahu, ku bi Allah, ku bi manzansa. Ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah wa rasulahu, ku bi Allah, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine asbab na cin nasara. Wala tawallaw anhu, kar ku juya baya, kar ku yi ma manzan Allah tawaye. Sai aka yi tauhidin lamir din. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhuma. Sai Allah ya ce wala tawallaw anhu, kar ku juya mashi baya, domin wakilin Allah a cikin ku shine manzan Allah. Shine zai ce muku ga saƙon Allah, shi zai ce muku abu kaza na da kyau, abu kaza bai da kyau. Shi yasa da an zo kalmar shahada sai a ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kamar kina cewa ne ba za ki karɓi saƙo ba. In dai a cikin wannan musulunci abu kaza in aikata shi, to sai in ya zo ta wurin manzan Allah. Ba zan yi kaza ba sai in annabi ya ce kar a yi. Wannan ku riƙe wannan gaban da kyau. Fahimtar wannan gaba, wallahi duk wani matsiyaci ki rabu da shi, duk wata tsiya a addini ba za ta shigo miki ba. Duk tambadewa da watsewa a yau da kuke gani ya samo asali ne daga rashin fahimtar nan. Ba su fahimci matsayin manzan Allah ba.
Wani yaro yake gaya mai, ya ce suna tattauna da wani yaro, sai yaron ya ce mishi, kai dai ka sa Allah a zuciyarka. Ya ce ai Allah ba yi da wuri a zuciyata. Ce ai annabi ya mamaye zuciyan Allah, ba shi da wuri. Irin wannan ba shi ake ɗora su a hagungunce. Shi sa ke ganin su a firgice, a ruɗe. Ga a nuna miki wasu yara, babansu da za a ce wannan 'ya'yanka ne, zai ce a'a, saboda an watsa, an raba su da Allah. Saboda ba za ki gane Allah ba, ba za ki gane manzan Allah ba, wallahi sai kin je makarantar sunna. Sai Allah ya ce wala tawallau anhu, kar ku juya mishi baya. Domin man yudi'ir rasula,
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Na'am.
وما جعلناك عليهم حفيظا.
Allah ya ce man yudi'ir rasula, duk wanda ya bi manzan Allah, faqad ata Allah, to ya bi Allah ne, ya bi Allah ne. Duk wani abin da kika sani mai kyau, Allah ya turo annabi yayi bayani. Mu wannan shi yasa muka wadatu kawai. Wannan dalilin yasa kika ga in ana magana maulidi mu ce ba ruwan me yasa? Saboda shi manzo Allah ya shekara 63 bai taba yi ba, ba daga haihuwan shi ya mutu ba, tunda dai muna haihuwan ne ya shekara nawa? 63. Kaga shekaran ta zagayo bai yi makan shi ba. Sai kuka ce ai dama shi ba zai makan shi ba, sai in ce eh, amma dai kaka manta kai kana cewa ibada ne, idan yayi zai, in aka yi za a samu lada. To kaga yayi makan shi, yayi sallah, bai jira kai mai kara ba, shi ya abin shi. Yayi azumi, bai jira ku yi mai kara ba, shi ya abin shi, saboda shi ma bauta ne. Yayi zakka, bai jira ai mai kara ba. Yayi aikin haji, bai jira ai mai kara ba. Yayi sallan dare, bai jira ku yi mai kara ba. To wannan shi ma tunda ibada ne, da wallahi tallahi addini ne, shi sai ya makan shi. To mun ji ai shi kara za a yi mishi ko? To shi kenan. To da sai na Abubakar shi zai fara kara, bai yi ba. Sai na Umar shi ma zai kara, sai na Usman shi ma zai mai, sai na Ali shi ma zai mai. Su sake matsawa. Na Fatima wallahi da ta yi mishi kara, ai babanta ne. Haka ne ko ba haka ne ba? Ku sake matsawa. Nana Aisha da sai ta ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da sai ta ce ma matan manzan Allah, ku zo mu dan yi maulidin mai gidan nan naku. Dukka ba su yi ba. Me yasa ba su yi ba? Saboda wannan ma'aunin na atiqul laha wa rasulahu, ku bi Allah, ku bi manzan Allah. Ana bin manzan Allah ne ta hanyoyi guda uku. Ya ce a yi, ku saurara, ya yi, ya ce a yi, an yi, ya tabbatar. To babu, duk ba ɗaya ƙanin biyu. Duka an yi wa'incan, sai wannan ma da zan ɗan karɓa. Ba wani abu ya sa ba, shine tsoron Allah. Saboda Allah bai ce a yi ba, annabi bai ce a yi ba. Wala tawallau anhu, Allah ya ce kar ku juya mishi baya. Yasa tawalla idan yayi ta'addi da an, tawaye yake magana.
Idan kuma bai ta'addi da an ba, kusanta ne. Kun ga a nan sai ce wala tawallau anhu, kar ku juya mai baya, ma'ana kar ku yi nisa da manzon Allah. Amma wani wurin da ya zo da ba an, to kusanta ne. Fasaqalahuma thumma tawalla.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Allah ya ce fasaqalahuma, sai Annabi Musa ya shayar musu da ruwa. Thumma tawalla ila zil, sannan sai ya kusanci ƙarƙashin bishiya. Kaga nan da ba an sai zama tawalla mai kusanta. Nan da yake da an, tawalla mai ne nisa. Kisa Allah ce wala tawallau anhu, kakku yi nisa da manzan Allah, kakku yi nisa da shiriyar manzan Allah. Wa antum tasma'una, alhali kuna ji. In dai kina da rayayyen ji, ji na fahimta, wallahi ba kya nisa da sunnan manzan Allah. Duk wanda kaga yayi nisa da sunnan manzan Allah, wallahi jinsa bai da amfani. Isa Allah ya ce wa antum tasma'una, alhali kuna ji. Sai kuma ya ce
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Allah ya ce wala takunu, Allah ya ce ku masu imani kar ku kamanceceniya. Wala takunu kallabina qalu sami'na, kar ku kamanceceniya da wanda suke cewa mun ji, wa hum la yasma'una, alhali kuma ba su ji ba. Ma'ana wa hum la yasma'una, su jin da suka yi ba su amsa ba. Ya shiga ta nan ne ya fita ta nan. Kar ku kamanceceniya da su. Su ne kafirai, su ne munafukai. Ku a'a, ya zama ku ji ne ku bi. Allazina qalu samina, kakwai kamanceceniya da wanda suka ce mun ji, fahum la yasma'una, amma su din ba su ansa ba. Amfanin ji amsawa. Kawai Alaramma ne a nan, sai kika ce Alaramma, kika sake Alaramma, kina kusantowa Alaramma, abin da yake nuna miki shine bai ji ba. Domin da ya ji zai mene? Zai amsa. To akwai wanda har yanzu ba su ji kiran manzon Allah ba. Ya zo ya rayu tsawon shekarun da ya har ya koma zuwa ga Allah, har ya zuwa yau shiryarsa tana yawo a doron ƙasa, amma wallahi ba su ji ta ba. Isa aya ta gaba za ta gaya miki su waye, sai ya ce
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Na'am.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم.
Na'am.
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Allah ya ce wala takunu kallabina qalu sami'na, kakwai kamanceceniya da wanda suke cewa mun je, fahum la yasma'una, alhali su ba su amsa ba. Su ne munafikai. Wa idza laqul ladina amanu qalu
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا.
Wa idza khalu ila shayatinihim.
وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu, idan suka haɗu da masu imani, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Amma wa idza khalu ila shayatinihim, mun suka koma zuwa ga shaydanunsu, qalu inna ma'akum, sai su ce muna tare da ku. Kaga imanin ɗazu da ya shiga ta nan sai me? Sai ya fita. Allah ya ce to kar ku zama irin haka. A'a, da ya shiga to ya zauna, da ya shiga shikenan sai aiki. To munafikai adar su kenan, haka su ma kafirai, kamathalil ladina kafaru kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u.
كمثل الذين كفروا ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء.
To menene su?
صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah ya ce wa mathalin ladina kafaru, misalin wayanda suka kafirta, ka mathalin ladhi yan'iqu, kamar misalin wanda yake magana ne, bima la yasma'u, ko yasma'u, da abin da baya ji. Yana zance ne. Misalin kafirai kamar misalin wanda yake magana ne da abin da baya ji, ba a ji. Illa du'a, illa nida'a.
Du'a'an wa nida'a.
Wani da face kira ne kawai da ƙara. Misalin kafiri, misalin kiran kafiri, Allah gwanin bayani, kama a ce kurma ne, kuma wai ana ran ya zo yana son ya yi magana da shi, kuma wai da turanci. Ku saurara, ko da Hausan nashi ba zai ji ba.
Haka.
To ballantana da mene? Da turanci. Ko misalin tinkiya ne a zo ana mata yanzu inda zaki tambaye ta meye ma'anan wannan, shi me yi meye ma'anan wannan. To haka misalin kiran kafirai suke, ƙara kawai suke ji, alama kawai suke ji. Sai Allah ya ce summun bukum, sun kurance, sun bebance, fahum la yaqiluna, su ba sa fahimta. To kake kamanceceniya da wannan. Yasa Allah ce inna sharra dawabi inda Allah, mafi sharrin dabba akan ƙasa, mafi sharrin mai taka ƙasa. In aka ce dab, daga ya dubbul ardi, suna cewa al-insan dabbun naqil, dan adam dabba ne mai taka ƙasa. Duk abin da ke taka ƙasa ana kiran shi mai dabba. Wallahu khalaqakum.
والله خلق كل دابة من ماء.
Na'am.
فمنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على أربع.
Na'am.
يخلق الله ما يشاء.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Allah yana bayanin dabbobi waɗanda suke taka ƙasa. Ya kamata ki fahimci wannan. Rashin jituwa ya same ki da kishiyar ce miki dabban banza, ki ce ni ne. Ba ta zage ki ba. Ta faɗi gaskiya. Ila mun gane wannan da kyau. Da ta ce akuyan banza, to wannan ta kai ki layin dabbobi. Haiwan. Domin Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, Allah shine ya halitta kowace dabba daga ruwa. Fa minhum man yamshi ala batni, ciki akwai mai tafiya da ciki. Kaga maciji dabba ne, yana taka ƙasa. Wa minhum man yamshi ala rijlai, ciki akwai mai tafiya da kafa biyu kamar wa?
على رجلين.
Ba za ku faɗa ba mutane, ni ba ni na faɗa ba. Minhum man yamshi ala rijlai, ciki akwai mai tafiya da kafa biyu.
رجلين.
Wa minhum man yamshi ala arba, ciki akwai mai tafiya da kafa huɗu.
على أربع.
Kamar mene? Kamar awakai, dawakai. Sai ce yazidu me?
يخلق الله.
Ya khaliqu Allahu ma yasha, Allah yana halitta abin da ya so.
الله على كل شيء.
Yana tarawa, yana ɗebewa. Dan an jima baki da garanti mai biyun za a iya cire ɗaya, mai ido biyu ba garanti za a iya cire ɗaya, mai kunni biyu za a iya cire ɗaya, za a iya ƙara ɗaya kuma.
Sai a ganki ga ƙafafuwa biyu kuma da katako. Haka ne ko ba haka ne ba? Ga ƙafafuwa biyu kuma da kafa da katako guda nawa? Guda biyu. Yasa ya ce yazidu fil khalqi mai ma yasha, yakhliqu Allahu ma yasha. Sai ce mai wallahu ala kulli shay'in Qadir.
Wallahu ala kulli qadir.
Allah mai iko ne ga dukkan. Yasa anan ya ce inna sharra dawabi inda Allah, mafi sharrin dabba a wurin Allah. Inna sharra dawabi inda Allah, mafi sharrin dabba a wajen Allah, summun, su ne waɗannan kafiran. Har gumma tumakai da su, gumma awakai da su. Domin Allah ya ce ula'ika kal an'am.
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Na'am.
وأولئك هم الغافلون.
Na ko daga farko, wala qad zara'ana li jahannama.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Na'am.
لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل، وأولئك هم الغافلون.
Allah ta ce wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinn wal ins. Haƙiƙa mun yi halitta da yawa dan wutar jahannama cikin mutane da aljanna. Ya ce Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata ba su fahimta da ita. Walahum ayunun la yubsiruna biha, suna da ido ba su gani da shi. Walahum azanin la yasma'una biha, suna da kunni ba sa ji da shi. Sai Allah ya ce ulaika kal an'am, wa'annan kaman dabbobi ne. Kafiri bai canza da dabba ba, bal hum adal, kai hagun madabba da shi. Ulaika humul ghafiluna, wa'annan su ne rafkanannu. A wani wurin Allah ya sake ba da misali.
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟
Na'am.
إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah ya ce amta sabu shin kuna zata wa'inda suka ɗauki suka koma ba su bin Allah, suna bin son zuciyarsu, yasma'una aw yaqiluna, suna ji ne ko suna fahimta? Allah ya ce mai inhum illa kal an'am, su kaman dabbobi ne. Bal hum adallu sabila, kai gumma dabbobi da su wallahi. Inde ba imani tare da ke, wallahi gummatin kiya ne. Wani wurin ma Allah ya sufanta su. Ai ban ce ka kawo ba, ɗazu ka kawo, sai ka ci gaba da kawo. To muna zaune tsakaninmu da Allah da kai.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Ku yi malama makabbara. Ita kuma dama nake nema. Wallazina kafaru yatamatta'una. Allah ya ce wa'inda suka kafirta suna jin daɗi, su ci abinci mai kyau, su sha mai kyau, su yi ƙanƙararren gida, su hau manya-manyan motoci, su yi aure. Allah ya ce kama ta kulla an'am, kaman yadda dabbobi suke ci. Duk wannan jin daɗin irin jin daɗin rago ne, irin jin daɗin san da aka turke ne. In ya gama ƙoshi, mai za a yi mashi? Yanka shi. Yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al'an'am. Allah ya ce fannaru masa wallahu, wuta ita ce daidai da su. Isa Allah ya ce inna sharrad dawabi inda Allahi summun bukumul ladina la yaqilun. Su ne wa'inda suka kurance, suka bebance, kuma ba su da fahimta. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'u. Da a ce Allah ya sani da ilimin shi na azal, dan za ku gane shi kuma Allah yana da ilimin ma kana wa ma yakun wa ma sayakun, abin da ya kasance da abin da zai kasance daga nan har tashin duniya. Shine masanin gaibi. Shi yasa lamarin ki rinka mayar mashi.
Duk abin da ya taso ki koma da shi zuwa ga Allah. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Allah ya ce da a ce a ilimin shi na azal ya san cewa a cikin zuciyarsa akwai alheri, la asma'ahum, na Allah ya jiyar da su. Amma tunda babu alkhairi, walau asma'ahum, da a ce Allah zai jiyar da su kafirai, la tawallaw, wallahi sai sun juya baya, tunda zuciyarsu babu alheri. Zuciyarsu babu alheri, to ko sun ji gaskiya wallahi ba za su bi ta ba, ko sun ga gaskiya ba za su iya ɗauka ba. Kisa kullum abin da ya fi kamata ku rinka gyara zukatanku. In ka gyara zuciyarka, ka sa alheri, ka sa Allah, duk abin da zai zo cikin zuciya zai ƙara auki ne. Duk abin da shine zai yi wa yaron sai ya zo gani, sai ka ga alheri, sai ya zo kunni, sai ki ji alheri, sai ki ga ba ruwanki da sharri. Amma da kin sa sharri a zuciya, wallahi komin hasken abu ke baki za ki gani. A amalul qulub da kuka gani, shi Allah ke duba. Walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Allah ya ce wallahi sai sun juya baya suna masu karkace. Sai kuma ya ce:
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Na'am.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah ya ce walau asma'ahum, Allah ya ce da za mu jiyar da su, latawallaw, da sun juya baya, wahum mu'riduna, suna masu karkacewa. Kenan a nan al-kufr bil irad kenan, shine shan kanshi kiri-kiri ga musuluncin, ga addinin, ki rinka ja baya. Yasa na daga cikin abin da ke warware kalmar shahada al-irad an dinillahi, kau da kai ga addinin Allah. Yanzu suna nan su ba ruwansu da makaranta, kuma a haka ta yadda ta mutu da je wajen Allah, bata san Allah ba, sai kasuwanci. Wasu a gindin gida, suna gindin gida, ɗakunan su ma na jikin masallaci, amma suna nan a kwance. Billahi lazi ku jira musiban da zai fada muku. Al-kufr bil irad kenan, kau da kai, kai ko in kula da alheri da yake kusa da kai, shine al-irad an dinillahi, la yata'allamuhu wa la ya'malu bihi. Kau da kai ga addinin Allah, ba sa aiki da shi, ba su sha'awan shi. Komai naki sai Allah ya ragargaza shi, da abin da Allah zai sa hannu. Isa ga aya ta gaba sai ta fara istajibu lillahi. Mu dama na ce muna rage lokaci, saura 10 na fara karatu, 11 saura 10. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Go sati mai zuwa ma kila 9:30 zaki ji an tashi. Subhanaka allahumma, na ga wasu yanzu suke zuwa, to ai kun samu naku. Subhanaka allahumma wa bihamdika. Kai ku saurara ku ji. Malama Habiba an mata rasuwa, ɗanta ya rasu shekara 23. Akwai mamana na Amaru mai zama a nan, an mata gyara a Unguru, wanda ya samu dama ya je ya leƙa ta, Allah ya bata lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
A bashi bashi bashi.